Ido.
Kai wawa, wawa. Kai.
Kai!
Wato Allah ya baka nasara. Wannan ba ƙaramin shegantaka ya iya ba wallahi tallahi. Ya iya shegantaka.
Na waziri.
Allah ya taimake ka.
Wato barin ba ku labari.
Allah ya taimake ka.
Ai shi yasa na ware wannan lokacin. Duk zaman nan kowa ya shi.
Allah ya baka nasara.
Sai ya faɗa mana labari wanda zai gamsu da mu.
Allah ya taimake.
Allah ya kara ma lafiya.
Duk shekara ɗaya sai an cire wannan rana mun nima gado na yi.
Allah ya taimake.
Ranar
Amma Allah ya baka nasara, wannan ya fa iya shegantaka fa.
Na waziri.
Eh.
Ba ku ji shegantaka ba tukun. Bari in ba ku labari wanda ya fi ma wannan shegantaka. Kuna ji na da kyau?
Eh.
Kunnunku nawa?
Biyu ranka dai.
Kowa ya ƙara na uku sha labari.
Ƙara Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Wata rana kamar wa.
Ya haka?
Duk ƙwarya ta gari yanzu tana a ragaya. Amma kai ka zo ka kwanta kana bacci. Duk mazan kirki sun fita nema yanzu kasuwa. To wallahi daga yau in na ƙara samun ka kama kara baka tashi ba, da ruwan zafi zan tashe ka.
To mun zafi haka?
Ka tashi ka fita ko kuwa?
Tashin za. An ƙara a nuna. Dan Allah ɗan kama ni. Kin ji ɗan da rana ko? Ko yanda zan rama ni ma. Kin watsa min ruwa.
Gobe ma ka sake bacci.
Ni ma.
Sama dina. To ya gani? Ya na ganka wujiga wujiga haka.
Wallahi ina hankali.
Allah mutumina.
Wallah.
Me faru?
Wallahi ni da mutuniyar ne ka san.
Kada da in ce kawar gidan.
Ita ɗin dai. Wallahi kawai na ɗan kwanta haka dai ina ɗan na bacci.
Kana ɗan kishin gidewa.
Eh wallahi kawai sai ta zo ta watsa mun ruwa.
Haka kawai.
To ta iya yiwuwa ko soyayya ce.
Ka ce mun kai wai ta watsa mara wai ka tashi.
Wani abu kake so?
To tashin ka za masa da ruwa?
To kuma ban gane na zama haka ba.
Mutumi na kai da wannan mutum ya taka wai ya ne ne?
Da Allah kaga haba ya kake irin wannan magana?
Wata rana sai labari amma kai ma ya kamata ya ka dinga zama a matsayin ka na namiji mana gida. Ni shawara nake ba.
Da Allah saurara ka ji. Shi fa wannan abu da kake gani ka gane ko?
Eh.
Komai da kake gani idan mutum ya haƙuri zai zo ya wuce.
Ƙwarai kuwa.
Wata rana sai labari.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shi abu idan ka ga mutum a cikin yanayi to kar ka matsanta bincike dan baka san asali ba. Kamar soja ne ka ga yana ta dukan matarsa.
Ta ƙi ta rabu da shi.
Eh, mutum.
To sirri ne.
Nasiha na zo na yi ma.
To nasiha.
Ka ringa nuna ɗan jajirce dai a gida.
Nasiha za ka yi mun?
Kwarai kuwa.
To kai mun nasiha mu zauna lafiya da Bintalo. Kawai.
To Allah ka zama lafiya.
Bintalo.
Ya mutumina.
Haba, ma tambaya tambaya kai ta tambaya. Haba. Tambaya kai ta tambaya, mutane sun zama su ba hali ba dama mutane su ganka ba su tsaya suna tume ka wannan su tambaye ka wannan abubuwa ba. Me ya amfani da wannan? Ha? Au, wai kana nan a tsaye?
Ba wai tsaye gumi ake ma ba. Ni gaskiya nake gaya ma, wai in ban gaya wa zai gaya ma ne?
Wai tumuliki da Allah, wai dan yaushe ka koma irin wannan ƙananan maganganun ne?
Ka ga mutumina, ba ƙananan maganganu ba ne. Ka saurari maganar da nake gaya ma. Dan saboda ni gaskiya nake gaya ma.
To amma wannan ai ba gaskiya bace, kana nema ka shiga tsakanin sunnan ma'aiki ne.
A'a, kar ka kama wannan magana. Ni ba wani magana raba aure ni da kai. Ni gaskiya ne kawai nake ga, in ka ɗauka to, in baka ɗauka ba ka zo zaka bar labari.
Shi kana magana kana cewa in je mata wani abu. Kuma bari in gaya maka fa, ni fa ƙara ni da aure na ma matata ce take min wannan abu. Bar ganin muna cikin karkara, yanzu wani aka ce za a buɗe yanayinsa. Eh? In aka ce za a buɗe. Kaga a to ba sai a faɗa ba. Ni matata tana min, kai kuma a faɗo ta take maka. Malam, tun kana yaro ka taso haka, tun kana yaro. Ha. Wannan muna yara fa in gaya maka, muna yara wannan da kake ganin shi. Mai kosai tana tuya kafin ta yaka ta sake ɗebowa ya zura hannunsa cikin daren kosan nan da mai da komai ya ɗiba. Dan banza shi yasa hannunsa gashi nan irin hannu.
Wallahi barki ji in gaya miki, wallahi tallahi kar ki kuskura ki raga maza, ki raga masa. Daidan gwargwaron da zaki iya yau ɗin nan, daren yau.
Ai yau rashin mutuncin ma yafi na kullum. Don yana bacci bai an kada bana an taya mishi ruwa bokiti guda.
Ai namiji ba dan goyo ba ne ba. Ke kika tsaya kina mishi soko-soko, ai ba haka zaki yi ba. Zaki ci kwikuya shi ne, ki ragargaza shi. Ki bankare shi. Ki yanda ya kamata sannan ku zo daidai. Yau ya kamata hakan ta tabbata. Kin ji?
Na ganka haka ba ce fa nan.
Yaya na ganki haka baki ɗora komai ba?
A'a. To me ka kawo bari a dora?
To ai ni na fita, na nema na nema, Allah bai nufa an samu ba. Sai a ai kamata yake san hikimar da za a yi.
Tun safe da ka fita.
Haba bantalo na, haba.
To me na kama suna na haka kai tsaye?
To in ban kama sunanki ba shikenan, ya haƙuri. Ya haƙuri, ina zuwa. Ga dai abin da ya samu mai tanci ₦200. Ki ɗau sabuwar, ni na san da zan da tsohuwar.
Kamar a ₦100 ma kenan. Ban yadda da kai ba. Ka duba aljihu, ka sake duba min aljihunka dan na tabbata zaka iya rage wani abu a ciki.
Ya irin wannan zaman za mu riƙa yin shi, ke kina zargi ni ina ai kin ga
Ba za ka duba ba kenan.
To kin gani sai kuli, garin kuli.
To me ka kuli kuli aljihunka?
To na dai
Ka je ka siya can ka ci ka sha ruwa, kai ba ruwanka, baka da damuwa, ba yunwa a tare da kai.
Eh, na dan daɗe a ƙasan bishiya ne, ina da yanda aka yi saboda ta gyaɗa ce bishiya.
Tsuntsaye ne suka yi kashin kuli kulin. Ko gyaɗa ce har ta zama kuli kuli a cikin aljihunka.
Yanzu dai karɓi 200, karɓi mai tan ɗin.
Sai ka je wannan 200 ka siyo gurasa da kuli kuli da mai da tumatir da albasa da kuma lemo na roba.
Da a mai tan ɗin?
Yanzu fa. Ka san ba za ta isa ba kenan ko? To su nake buƙata ka je ka kawo.
Da cin mutum ɗaya ne.
To da ni da wa zan ci? Ni da wa kake so in ci da?
Yanzu ke kaɗai za ka so miki mai tan ɗin?
Ka je abin da na ce ka yi kan shi ne kawai.
Wani sirri ne da ni shiga ɗaki ina da wani sirri. Ya isa haka fa, ya isa haka.
A'a, ka bari dai in ƙara maka, na fi so ka sha shi da kaurinsa. Yanzu dai ya isa.
Ai.
Ai gaskiya mun da so ai samun namiji irin ka sai an yi sa'a. Duk macen da ta same ka wallahi ba karaman daɗi ta ji ba, sai a yi alfahari ai da kai.
Ai ƙawarki haka kawai muna zaune lafiya. Kawai sai na ga ta canza mu. To, me za ka ce da mutum?
To ai wannan hauka ne, in ban da hauka irin tamu ta mata, mace da kin samu jin daɗi shikenan ki sakarkace ba za ki moru ba. Akan wani dalili?
Ni dai gaskiya na ji daɗin wannan saukar. Wallahi tallahi.
A'a. A duk lokacin da ka zama.
Kin san wajen mai zafi na zo, dole in ji shayi mai zafi.
Sai da ka sha, gobe ma in ka zo ka zo da wuri.
Hai.
Da daddare ma in ka zo zan maka.
Ce sangarta na za a yi.
Wallahi, kar ka samu damuwa.
Wallahi bacci nake ji.
Ai ni kan zan yawaita kyautata maka ko dan saboda ƙawata.
Wallahi dai na wannan naman gashi naman kamar naman sa, kamar na rago, nama kamar na akuya, ka dai kasa gane ma naman.
Muzakaru?
A?
Me ya da kai? Da rana fatse-fatse kuma ko sallama baka yi min ba a cikin gida ka shigo.
Kika kama sunana saboda baki da kunya? Kika kama sunana saboda baki da kunya? Muzakkar zakari? To wallahi tallahi ki kiyaye ni. Na rantse da Allah ki kiyaye.
Ba za ka yi min sallama ba da ka shigo cikin gida? Eh? Ba ka da biyayya in ka shigo kaga mutane a cikin gida zaka san kuma ni ce mata gidan a zo ba za ka min sallama ba kafin ka zo inda nake?
To gidan na uban waye? Ko da kuɗin ki muka haɗa muka tanadi gidan?
To wallahi yau ko aljanu ne akan ka ka zo da su, wallahi zan iya da kai.
Ki kiyayen. Na rantse da Allah ki kiyaye ni, zan nuna miki cikakken ɗan tasha ne ni.
Cap dija. Yau za a yi wacce za a yi a cikin gidan nan. Wallahi Muzakkar ko wallahi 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 ka shiga taitayinka.
Ko kuma ke ki shiga
Ka shiga taitayinka ina gaya maka. Yau za a yi wadda za a yi a cikin gidan nan. Bari shiga ɗaki in fito.
Ko kuma ni a yau za a yi ba? Ke? Ka ji tsinanniya kana can kana can waje kana ta fama. Allah kaɗai ya san. Har yanzu kai shi. Matan zamani marasa imani. Tsinanniya? Za ki ce ina zuwa. Ai ba ma abin